Masu Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata. Shirin Gishirin Ma'aurata shiri ne da yake tattaunawa akan matsalolin zamantakewar aure da kuma lalubo hanyoyin magance su ta hanyar gayyato ƙwararru waɗanda suka daɗe suna bincike akan irin waɗannan matsaloli na zamantakewa a ƙasar Hausa, tare da neman shawarorinsu akan yadda za a bi a magance waɗannan a matsaloli. Amfanin gayyato masana irin waɗannan, a duk inda al'umma ta ci gaba, so kusan ba a cika magance matsala haka da ki da ka ba, sai an mata bincike, an gano ƙarfinta da kuma tasirin matsala a cikin al'umma, wanda hakan yasa idan aka zo magance ta sai a samu sauƙi. A wasu ƙasashe da suka ci gaba da yawa ma irin waɗannan bincike, ko da daga baya ne, sai an yi ma mutum wani tagomashi ko wani abun ƙarfin ƙarin gwiwa da za a iya mishi domin ko ya kawo ma al'umma mafita. Shirin namu ne ya gayyato babanmu, malamin mu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello kuma malami a jami'ar Kasu da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, idan kuna bibiyan mu a makon da ya gabata, mun fara tattaunawa, ko in ce muna tattaunawa akan haƙƙin mace akan mijinta, kuma mun ɗauki dogon lokaci muna tattauna akan wannan haƙƙi. Akwai haƙƙi na kusan ƙarshe da Malam ya fara mana bayani a kansa, shine haƙƙin idan an rabu tana da ciki, to lalle wajibi ne akan shi miji ya ci gaba da bata kulawa. Mun fara magana irin kulawar da ya kamata ya bata, sai lokaci mana halinsa. Insha Allahu yau za mu ɗora. Dakta, idan muka so ɗorawa akan bayanin mu na jiya cewa a gatan da shari'a ta yi ma mace, ko fa an rabu, to ba kawai daga cewa na sake ki shikenan komai ya kare ba. Kun karanta mana cewa in za a sake ta, kar a mata uku a kalma ɗaya, a yi mata guda ɗaya, shi ma bayan tsarkin da ba a sadu da ita ba, shi ma kuma ta yi idda a gida, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. To malam, sai muka zo kan cewa idan an sake ta da ciki tana da wani haƙƙi. To kusan wannan haƙƙi ne za mu duba insha Allah.
Haka ne. To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To yan uwa masu kallo da sauraro, har yanzu dai muna daɗa jaddada muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka faɗa, a dukkan addinai da ake da su, hatta addinan da suka zama na sama ne wanda Allah ya saukar da littafi, ya aiko da annabawa a gare su, kamar addini na Yahudanci da kuma Nasaranci, ba su kai tsari, ba su da tsari wanda ya kare martaba da 'yanci na 'ya mace irin na addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya kare martaba 'ya mace a matsayinta na 'ya a lokacin take karama. Haka don shi ne kawai ya bayyana mana duk mutumin da ya sami 'ya'ya mata, ya yi renansu, 'ya'ya mata guda biyu, ya yi renansu, ya yi tarbiyyarsu, ya ilmantar da su, to za su zama shiga garkuwa ranar tashin alkiyama na shiga wutar jahannama. To kaga kuwa wannan ya nuna tun yarinya tana karama ake kare mata martabanta da 'yancinta da kuma mutuncinta. Har kuma addinin Musulunci ya kare martaban mace a matsayinta na mata aure. Wannan shine wanda muke kai a yanzu. Kuma addinin Musulunci ya kare mata martabanta matsayinta na uwa wacce take haifan al'umma. Saboda haka sai zama na cewa duk ɗan da ta haifa, aljanna shi tana ƙarƙashin diga-digan uwarsa. Zaka sai ya yi abin da ta amince, ta yadda, sannan ya shiga aljanna. To kaga kuwa babu wani addini da zo da wannan tsarin. To gashi bayan addinin Musulunci ya kare mata martabanta na matsayinta na mace, ba a yadda a taɓa jikinta ba sai an biya wani haƙƙi na sunan Allah, da sunan Allah za a taɓa jikinta. Sa'an nan kuma ba a yadda a walakantar da ita ba idan tana zaune ɗin. Dole ne duk wasu haƙoƙi Ba a ce ta je ta nemi ta yi noma ta ci da kanta ba, ba a ce ta je ta yi kasuwanci ta yi wa kanta tufafi ba, ba ce a shi mijin nan shine zai mata duk waɗannan abubuwa. Sannan aka ce to ba a yadda a bata da jahilci ba, wajibi ne a ilmantar da ita ilimi na addinin ta farko da rayuwarta da za ta yi, sai kuma ilimi na da za ta yi rayuwar duniya. Wajibi ne a koyar da ita, a ilmantar da ita da shauransu. In aka zo aka samu saɓani, ga yadda aka ce za a bi da ita, da tausasawa da wa'azi da bayani da kalmomi masu daɗi, har a zo a jawo hankalinta ta dawo kan hanyar da ake buƙata da turban da ake buƙata. Har yanzu musulunci yana nan, ba a ƙyale ta ba. Idan saɓanin ya zo lokacin da za a rabu da ita, aka ce to a rabu da ita cikin mutunci, ba cin mutunci, ba walakanci. So in za a mata shikan, kar a mata shikan da za ta sha wahala wajen yin idda. A tabbatar cewa ba a taba ta ba a wannan lokaci, domin a sauƙaƙe mata yawan adadin kwanakin da za ta yi don ta samu ta gama iddanta da wuri har ta ci gaba ta yi aurenta in tana da buƙata ta ƙara yin aure. In hakan ya faru, kace kar kuma a mata shika na.